Kun taɓa fuskantar wani yanayin ciwon kai mai tsanani, zazzaɓi, ko kuma riƙewar wuya ya kasa motsawa? Wataƙila ba ku san cewa wannan na iya zama alamar cutar nan mai haɗari ba, wato sanƙarau. Sanƙarau cuta ce mai tsanani da ke faruwa idan mayafin da ke kewaye da ƙwaƙwalwa da ƙashin baya ya kumbura. Wannan cuta na iya zama barazana ga rayuwar ɗan adam, haka kuma tana buƙatar kulawa ta gaggawa. Cuta ce da aka fi samunta a lokacin zafi, musamman idan aka kasance a wurin da iska ba ta shiga yadda ya kamata. Alamomin cutar sun haɗar da ciwon kai mai tsanani, zazzaɓi, riƙewar wuya, amai da kuma jin tsoron ganin haske. A wasu lokutan ma takan iya kasancewa mutum na iya kaiwa ga suma. Cutar na yaɗuwa ne daga wani mutum zuwa wani ta hanyar tari, atishawa ko kuma mu'amala kusa da wanda yake ɗauke da cutar. Haka kuma cunkoson jama'a ko kuma rashin iska mai kyau na ƙara saurin yaɗuwar cutar. Akwai nau'o'in sanƙarau daban-daban, sai dai mafi haɗari shine wanda ƙwayoyin bacteria ke haifarwa, domin yana iya jawo mace-mace cikin gaggawa idan ba a kula ba. Masana sun tabbatar da hanyoyin kariya game da cutar ta hanyar yin allurar rigakafi, wanke hannu akai-akai, gujewa cunkoso da kuma kula da tsafta na taimakawa rage haɗarin kamuwa da cutar. Samun wadatacciyar iska a wajen kwanciya, gujewa rufe ƙofofi ko kuma wunduna a lokacin zafi. Sanƙarau cuta ce mai tsanani, amma ana iya kare kai daga gare ta, musamman idan aka san hanyoyin kariya kuma aka ɗauki matakin kariyar da wuri. Shin kun taɓa fuskantar matsalar cutar sanƙarau? Wace hanya kuke bi domin kare kanku daga cutar sanƙarau?
Ku hanzarta ɗauko app ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com.
Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.